Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda yake a bisa al'adar majalisin namu, wannan satin sati ne na tambaya ko? Ina jin wancan satin da ya wuce shi ne muka yi tarihi na wani daga cikin sahabbai. Haka yanzu muna da 'yan mintuna domin yin tambaya. In kuma babu tambaya sai mu sallah.
Rahmatullah.
Na.
Ina da wata tambaya ne guda ɗaya. Idan liman yana jan ku sallah haka, to wajen yin sallama za ka ga wasu suna ɗaga kai haka, suna irin kiɗa kan nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, nan ma su dawo assalamu alaikum. To shin ya halatta ne cikin sallah ne ko kuwa?
Na. To ɗan uwa yana tambaya, a da yawa wani za ka ga idan yana sallah ko in ya zo zai yi sallama daga sallah, sawa'un yana bin liman ne ko shi kaɗai ne. Wani za ka ga yana in zai sallama nan sai ya dinga jijjiga kai, wani ya waiga dama yana jijjiga kai ya waiga hagu. An gane ko? Wani ma sai ya turo kan gaba ya zazzaro ido. Me ya hukuncin wannan? Wannan gaskiya yana daga cikin ƙare-ƙare da Iblis yake fusgan mutane a suke yi. An gane ko? Da haka ƙa'ida in za ka yi sallama kawai abin da ake nema waigawa dama da waigawa hagu. Kawai ka waiga assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma ba sai lallai ka wani zazzare ido kai kamar zai faɗo. Wannan shaiɗan ne yake sa mutane. Haka sallama ya wato tahiya da ake miƙar da ɗan yatsa. Da yawa akwai waɗanda su ma shaiɗan ya shigo ta wannan ɓangaren. Akwai wanda idan ya gama tahiyarsa sallama zai yi, to sai ga ya ɗaga hannunsa haka. Sannan sai ya waiga ya sallama. An gane ko? Wannan duk yana cikin ƙare-ƙare da shaiɗan yake jan mutane suke aikatawa. Shi ɗaga hannu ma ƙarara annabi ya hana. Ya ce kada ku ringa ɗaga hannunku bayan kun gama tahiyya kamar yadda doki yake ɗaga jelarsa. Kada ya zama kuna yin wannan. An gane ko? Da haka gaskiya wannan a nisance su. Zazzare ido da girgiza kai da juya kai da ƙyar in za a yi sallama ba shi da wani asali. Shi addinin mu addini ma na sauƙi. Kawai abin da ake so ka gama tahiyya kawai wai ga dama assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ka dawo ka waigo hagu shikenan ka yi sallama. Da haka zazzare ido wajen fuska da jijjiga kai da ƙyar wannan ba shi da wani asali. Haka ma in an gama tahiyya ko mutum ya gama sallah a tahiyyarsa yana jiran liman sai ga ya ɗaga hannu shi ya gama sallama kawai jira yake yi. Shi yasa ma akwai waɗansu malaman ma da suka ce sallar mutum ma ta ɓaci. Musamman ma in bebe ne, dan shi bebe in ya haka alama ce ta ya gama sallah. Wasu kuma dai suna ganin ba za a ce sallah ta ɓaci ba, amma dai ka aikata abin da bai kamata ba, shari'a ta yi hani a kansa. Wallahu a'lam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dangane da wannan tambaya ta sallama.
Na'am.
Wai juyawa kafaɗa zai motsi ko kafaɗa ba sai ya motsi ba?
Yawa shi ma akwai wanda za ga in zai sallama sai ya juya haka har da kafaɗa. Ya juya nan da kafaɗa da ƙirji nan ma ya juya, shi ma wannan bai inganta ba. Iya wuya ne kawai. An gane ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba sai ƙirjinka ya juya ba. Da haka duk ba a yi. Na ga wani ma ya ɗaga hannu kusa. Na'am.
Kuma me dangantakar wannan hadisin da ka kawo na Annabi Musa na wannan ayar yatihuna
Wace aya?
yatihuna 40 sana
Yatihuna fil ard.
la yadkhuluna sana.
To yana tambaya game da mun karanta hadisi, mun kawo hadisi na Annabi Yusuf da ya ba da wasiya cewa idan bayansa Annabi Musa ya zo, idan zai yi hijira zuwa al-Ardul Mubaraka, yankin Baitul Maqdis daga Misra, to a tone gawar Annabi Yusuf din a tafi da ita. To shine yake cewa kamar wannan hadisin me alaƙarsa da faɗin Allah ta'ala game da Bani Isra'ilawa a yatihuna fil ardi 40 sana, za su dinga wato makuwa a bayan ƙasa shekara 40. Ba shi da wata alaƙa, ba wata alaƙa tsakanin wancan abu da ya faru kuma wannan. Su wannan ita wannan ayar tana magana ne akan Isra'il da irin yadda annabawa suka sha wahala da su, annabawansu. A duniya ba kabilar da aka turo annabawa da yawa a cikinsu kamar Banu Isra'il. Kuma manya-manyan annabawa masu daraja ma ta musamman. An sa Annabi Musa, Annabi Sulaiman, Annabi Dawud, waɗannan Banu Isra'il ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, duk suna cikin jinsin Banu Isra'il. To amma mutane ne da annabawa sun sha wahala da su matuƙa saboda taurin kansu da saɓan Allahnsu da bushewar zuciyarsu. Da haka an sha wahala da su, su zagi Allah, su zagi annabawa, su kashe annabawa. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq. Sun kashe annabawa ba wani dalili. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Sun kashe malamai. Ibn Kathir ya kawo wani asari a cikin Musnad wanda ya ciro shi daga Musnad na Imam Ahmad a tafsirinsa cewa akwai lokacin da Banu Isra'ilawa daga safe zuwa la'asar sai da aka turo musu annabawa 70 kuma duk suka kashe su. Daga bayan la'asar zuwa rana ta faɗi, malamai da suka tashi suna wa'azi sai da suka kashe 300. An gane ko? To kaga shi mutane ne fitinannu masu kangarewa Allah. Wannan ta sa kuma sai Allah ya fushi da su. Su ne ai al-maghdubi alaihim da muke ta roƙon kada Allah ya sa mu zama cikin su a Fatiha. Allah ya fushi da su, Allah ya fushi da su kuma ya jefa musu matsaloli. Duk da cewa Allah ya ba su ni'imomi, Allah ya musu gata. Ya ce wa laqad bawwa'na bani isra'ila mubawwa'a sidqin wa razaqnahum min at-tayyibat. Mun zaunar da bani Isra'ilawa a gurin zama na gaske. Za ga yawancin su sun yi rayuwa al-ardul mubarak, inda masallacin Baitul Maqdis yake. Amma za ga area sai Allah ya sa kullum a cikin dindimi na hadari na gizagizai, ba zafin rana. Sannan akwai shuke-shuke masu albarka irin su zaitun, irin su tin, irin su rumman, irin su zabib da inabi da dabino da waye. Area su da area ce mai kyau. Kai ta kai kan a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wasalam ma Allah ya ce kawai ba sai ma sun sha wahala abinci ba, kawai kullum lokacin cin abinci sai a ga kabaki ya sako daga sama. Wannan kabakin kawai yan shida ne a soye, wannan kabakin kuma wato darbaci mai kama da zuma mai zaƙi. An gane ko? Kaga ga zaƙi ga mai, ni ba shi ya zauna da mu a gurin. To ga zaƙi ga mai. Wasu malaman ma sun ce daga aljanna ba ake ba musu. Kawai da zarar lokacin cin abinci kawai ka je gurin da abinci yake zuwa, kawai zai sauka a wani guri da aka ajiye nan ne hedikwatar cin abinci. Kawai in ka je sai ka ci ka bar shi ragowar ya tashi da gidansa. Kaga wannan ayan gatan su. To amma saboda tsabar mutuncin su suka ce lan nasbira ala ta'amin wahid. Suka ce kai Musa mu ba za mu ta haƙuri akan abinci kala ɗaya ba. Kawai fa da wani la rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Suka ce kawai ka roki Allah ya ba mu dama mu ta noma. Mu dinga noma wake, mu noma kwakwamba, an yi kwakwamba. Qithaiha, qitha kwakwamba kenan. Wai su koma suna noman kwakwamba. Da tabarnuwa da albasa da waye. Annabi Musa ya ce yanzu a tastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair. Yanzu ka zaɓi wanda yake na ƙasa akan wanda ya fi alheri. Suka ce eh, su sun ji sun gani. Ya ce to eh bi Misra wa inna lakum ma sa'altum, ku shiga ƙasa ku ta noma. Abinda kuka roƙa na noma ku je ku yi. Da ma mai faru? Duribat alaihim dhilla wal maskana, sai kaskanci da talauci sai kama su. Sai zama a noman ma da ƙyar za ka noma abin da za ka ci. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka dawo Allah yana fushi da su. An gane ko? To kaga irin wannan ta shine ɗabi'ar su. Haka su ga zagi Allah su ce inna Allah faqir wa nahnu aghniya. Sai suka wai Allah ba talaka ne, su ne wai mawadata. Suka ce yadullahi maghlula, wai hannun Allah a daure yake a wuya. In aka kama daure a hannu aka daure a wuya, ya za a yi kyauta? To wai suka kamanta Allah hannunsa kamar hannun wanda aka daure. Haka Allah hannun Allah yake. Da haka kaga Allah ma ba su bashi. Da shi yasa saboda sabon Allah su da wato ta'addancin su, ga wasu daga cikin su aka hana su sura Asabar, Je suna yi, sai suka dinga da wai za su yi wa Allah wayo. An gane ko? Da yake Allah jarraba su, an ce kar su yi suran Asabar. To sauran ranakun daga Lahadi zuwa Juma'a, in mutum ya je su da ƙyar zai iya samun kifi ba da duk kifin zai gudu. Amma ran Asabar sai ka ga kifi yana tsalle kamar ka kamo shi. Duk Allah ya masu daidai ya gwada su. To shi ne sai suka yi dabara. An gane ko? Ran Asabar da kifi yake fitowa ko ina, to sai su yi ma kifin hanya daga inda ruwan yake, sai su yi wata rijiya. Da haka in kifi ya fito ya dinga biyo wannan ruwan yana zuwa rijiya, ya zai taru da yawa. To ran Asabar din ba za su ɗiba ba, sai su bari sai gobe da sassafe ran Lahadi sai su je su bashi. Wai Allah ya tsaye wa. To shi ne wata ran ko sun je suna so, duk wanda suka je suna so, kawai sai Allah ya ce duk su zama birai gaba ɗayan su. Da haka a wajen su duk sai ga sun zama birai. Kuma ko mutum yana bai je su ba, inda yana yi ko a ranar da aka ce su zama birin ba su shi ma sai a gani. In matarsa tana goyon bayan sa, sai ga a gida ɗaya fa ga birai sun fito, ga mutum ya fito. Wa ya fito mutum, ƙanansa ya zama biri. Duk Allah ya musu wannan saboda zaluncin su. To kai daga ƙarshe ma Allah ya ce wa qatta'nahum ithnatay asharata asbatan umam. Da ƙarshe sai Allah ya raba su, ya tarwatsa su wajen gida 12. Suka watsa a duniya, ya zama Yahudawa ba su da ƙasa kwata-kwata a duniya. An gane ko? Kuma kaga wannan abin na rashin ƙasarsu shine ya zo har wannan zamanin, sai fa a shekarun 1946 ne? 48 ne ko? Shine Ingila da ƙarfin tuwo yanzu ta je ta kai su Falasɗin. Ta ce nan ne sansanin su. Mutanen Falasɗinawa kawai suna zaune sai ga ana ta zuwa da mutane mota mota, wasu a jiragen sama suka zo kawai aka fitattaki Falasɗinawa, aka ce in ka gudu ya mutum ya zauna a gidan. Shi ne bai ake ta rigima a arewa ɗin. An gane ko? Duk Allah ya musu wannan saboda irin zaluncin su. Da ƙarshe ma Allah ya sa su, akwai lokacin da suka ɗimuwa suka rasa ina suke, yanzu aka shekara 40 ba su gane inda suke ba. Shi ne wanda ayat suratul Ma'ida ta yi magana. Da haka wannan daban, wancan kuma daban. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Na'am. Wa alaikum salam.
Tawassuli da tawassuli da ko saƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sukan ce in ka yi tawassuli da ƙaunarka ga Annabi Isa ko soyayyarka to ya wannan yake?
Na'am. Ɗazu a karatu mun ɗan yi magana game da tawassuli da zatin annabi, ma'ana gangar jikin annabi a ce an yi tawassuli da ita ko darajarsa ko alfarmarsa, cewa baya da asali. To yi magana kamar waɗansu suna ganin za a iya tawassuli a ce dan ƙaunar annabi. An gane ko? Dan soyayya ta ga annabi, Allah kai mun kaza. Wannan ya halatta domin soyayyar ka ga annabi mece ce? Kaga ibada ce. Dama shi tawassuli wanda sunna ta yi da shi kala uku. Tawassuli na farko shine tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa. Wanda Allah da kansa ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, da haka ku dinga roƙonsa da su waɗannan sunaye. Shi yasa za ga annabawa a cikin Alƙur'ani Allah ya ba mu labarin yadda suke roƙon Allah da sunayensa da sifofinsa. Annabi Ibrahim lokacin da yake daga ginin Ka'aba ya yi addu'a, wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kaga ya ce Allah ka karɓa mana, sai ce kai ne as-sami kuma al-alim. Kaga yayi tawassuli da sunan Allah as-sami'ul alim. Rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta at-tawwab ar-rahim. Kaga dan duk tawassuli ne annabawa suke yi da sunayen Allah. Dan haka kaga wannan Qur'ani da sunna duk sun tabbatar da shi. Akwai tawassuli na biyu, shine tawassuli da wato ainihin al'amalu salihah, ayyuka masu na ƙwarai. Aikinka na ƙwarai kamar imani, kamar ƙaunarka da annabi, kamar sallah, azumi, sadaka, karatun alkur'ani, dukkan wani abu da yake ɗaukar ma'anar ibada. To zaka ce ya Allah ina tawassuli da wannan ibada da ni, Allah ka biya min buƙata ta. Kamar Kamar yadda Malam Qurtubi ya fahimci haka kuma ya kawo maganganun magabata a tafsirinsa ƙarƙashin wata aya cikin suratu Ali Imran: Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana. Wato Allah ne yake bayanin sifofin waɗansu mummune. Su ne wanda suke addu'a suna cewa ya Allah, mun ji wani mai shela mai kira yana kira dan ai imani, mu zo mu yi imani. Idan haka ya Allah, fa amanna, mun yi imani. Rabbana faghfir lana. Wannan fa din ta faghfir lana, malamai suka ce fa ce sababiyya. Da haka abin da take nuna, rabbana fa bi sababi imanina faghfir lana. Ya Allah, saboda imanin da muka yi ka gafarta mana. Kaga kenan me suka yi? Kaga tawassuli suka yi imani. To kaga ashe tawassuli da aiki na ƙwarai akwai shiga shi. An gane ko? To haka ma kuma in muka ɗau hadisin da ya shahara nan na Bukhari da Muslim, hadisin ɗan kogo mutum uku da suna tafiya a daji, hadari ya taso, ruwa ya tsuke, sai suka shiga wani kogo. Da suka shiga sai akwai wani margan dutse a saman kogon, sai ya faɗo, sai ya rufe kogon, sai zama ba za su fita ba. Wannan ta sa sai suka ce to ba mu abin da zai fitar da mu face mu tuna wani abu da muka taɓa yi tsakaninmu da Allah mu addu'a. Allah sai ya yi. Shi ne ɗaya ya addu'a, ya faɗi abin da ya aikata na kirki. Wata rana ya taɓa ɗaukar ‘yan kwadago da suka wuni suna aiki, suka zo yana ba su ladan su, sai da mutum ɗaya ya rasa. To wannan ladan nasa kwana biyu, sati ɗaya bai dawo ba, sai mai akuya yake kiwata ta. Akuyar da ta dinga haihuwa, sai da aka yi shekaru sai gashi akuya ta zama garke. Sai rannan ya dawo. Da ya dawo ya ce, ni ne wani, shekara kaza da ta wuce ai na zo yi aiki a gonarka lokaci kaza da suwa da suwa. To wani uzuri ya faɗi uzurin da ya sa bai tsaya ya karɓi ladansa ba, amma sai yanzu ya dawo. Ya ce to ina ka tafi ina ta neman ka? Ya sai faɗi uzurinsa. Ya ce to zo mu je. Ya je nuna masa wani kango cike da tumakai da awakai. Ya ce wannan duk na ne ladan aikin ka ne. Ya ce a dan Allah ka yi haƙuri, ni fa ɗan lada ne. Kawai za a ce a yi aiki 2,000 ne za a bayar ko 3,000, amma a nuna garken tumakai. Ya ce to ai wannan 3,000 ita ne sai maka wata akuya. Shi ne ta zama tana ta hayayyafa ta zama wannan. Da haka yana kallo ya kora ya tafi. Ya ce to ya Allah, in dai dan kai ne wannan ka sa ku goye ku. Sai wannan dutsen sai dan matsa, amma dai ba za a fita. To na biyun su ba kaga sai addu'a cewa akwai lokacin da ya taɓa tashi bai da abin da za a ci a gidansa. To sai ya fita nema, tun da ya fita tun safe bai samu ba har sai ƙarfe 1 dare, sannan ya samu wani masaki na nono. To shi ne ya dawo gida, da ya zo gida sai tarar ‘ya'yansa suna ta kuka sun gudu ba su ci ba. To amma akwai iyayensa, da haka sai ya fara zuwa wajen iyayensa, bai saurari ‘ya'yansa ba. Da ya je kuma sai tarar iyayensa suna bacci. Ya tashe su yana ga ya muna da ladabi. Kuma ya je ya fara ba wa iyalinsa, bai ba wa iyayensa ba, nan ma yana ganin bai kyauta ba. Sai ya haƙura ya zauna yana jiran iyayensa, yana jin kukan ‘ya'yansa ba. Sai da iyayensa suka farka suka ga shi lafiya muka suka ce ai gashi gashi. Sai da suka sha suka koshi sannan ya kai wa iyalinsa. In yayi dan Allah, Allah ya sa gogo ya gudu. Sai dutse ya ƙara masa amma dai ba za a. To na ukun su ne shi da ya faɗi akwai wata ‘yar baffansa da ya so ya lalata da ita ta ƙi yarda. To ana nan kuma yau da gobe sai ta shiga wani talauci da take buƙatar kuɗi wajen dinari 100. To shi ne ta zo wajen su cewa don Allah ya ara mata, ya taimaka mata da dinari 100. Ya ce to in zai taimaka mata sai dai wancan buƙatar ta su za a biya. Ta ce ta yarda saboda halin talauci. Sun je an kukkulle ko ina zai lalata da ita, ta ce ka ji tsoron Allah. Sai ko ya ji tsoron Allah ya fasa lalata da ita, ya ɗau dinari 100 ya ba ta fi sabilillah. Shi ma ya ce in dai dan Allah ya yi to Allah ya sa kogo ya buɗe. Sai ga shi kogo ya buɗe suka fita. Kaga kowannen su me yayi tawassuli da shi? Kaga aiki na ƙwarai yayi tawassuli da shi kuma ya zama ya samu biyan buƙata. To kaga wannan tawassuli shine kala na biyu. Akwai tawassuli na uku, shine tawassuli da addu'ar wani. Wato ka nemi wani ka ce da Allah ya maka addu'a. To in kai haka kai tawassuli da addu'arsa. An gane ko? Kamar yadda sahabbai suna zuwa su ce ya Rasulullah kai mun addu'a ina da buƙata kaza. Sai manzo Allah ya musu addu'a. Haka bayan rasuwar manzo Allah kaga da in an yi samu fari wajen sa ake zuwa. Zamanin Umar yana khalifa sai aka shiga fari, sai ya ce to da wajen Annabi muke zuwa, yanzu manzo Allah ya rasu.
Sai suka tafi wajen Al-Abbas suka ce ya musu addu'a a samu ruwa, kuma da ya addu'a aka samu ruwa. Kaga ashe idan da za a yi addu'a da annabi a ce ya Allah dan annabi kai kaza, kaga da sun Sayyidina Umar ba za su yi wajen Abbas, sai su ce ya Allah dan annabi kai mana ruwa. Da ma kaga zuwan su wajen Al-Abbas ba su yi wancan tawassulin ba, ya nuna wancan ba shi da asali. An gane ko? Da haka kaga ƙaunar annabi da soyayyarsa ibada ce. Da haka in ka ce dan soyayya ta ga annabi Allah ya mun kaza, wannan yayi kyau, babu wani matsala. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam.
Karo karo.
Na'am.
Akwai wasu in ana sallah, musamman in liman yana karatu a waje a fili, sai suna jinjina kai.
Dinga gansa.
A'a, suna jinjina kai kamar ana karatu Suna fahimtar abin da sura take faɗa.
Suna tadabburi haka.
Sai ga suna jinjina kai na.
Yana tambaya waɗansu idan ana bin liman yana karanta Alƙur'ani sai ga su kuma suna jinjina kai. An gane ko? Alamar kila suna tadabburi ne ga ayoyin da suka ji ana karantawa, ko ayoyin suna tasiri a tattare da su. Idan ba tare da mutum kila sabo ne, wani ya saba a wajen sallah yana yi, kuma sai ya zama a sallah yana yi, wannan babu komai. Amma idan mutum yana sane, to bai kamata ya zama yana yin haka ɗin ba. Ita sallah ba a wani motsi sai wanda aka ce a yi nata. Shi ne abin da ya kamata.
Ana abu na biyu shine kamar yanzu ma'aikacin gwamnati ya bar aikin gwamnati ya yi shekara wajen 4 ko zuwa 5 ba a biya shi hakkinsa ba. Idan aka zo za a biya shi hakkinsa, zai iya farin wannan maganar da wancan bawan Allah mai kiwo da ya tafi ya bar dukiyarsa, ya bar ladansa, aka zo kuma aka abin nan saboda ya nuna value ɗin kuɗinsa ne. Ma'ana 3,000 an sai masa akuya, an kiwata ta, yanzu ga shi da ta abu. To kai ma yanzu inda value ɗin kuɗin za a baka a wannan shekarar da da an baka, wataƙila abin zai sai maka ya fi wanda za a baka yanzu, domin value ɗin yanzu ya fi na kuɗin ya sauka.
Shekarun da kai ritaya. Ma'ana sai ya ɗauka ya yi wata sadaka kenan ko ya yi wani abu.
A'a, ba sadaka ba, abin da ke nufi kenan ba. Abin da ke nufi shi ne idan aka ba kuɗin ka yanzu aka ce to ai value ɗin su ya sauka yanzu da lokacin da ya kamata a biya ka, lokacin da ya kamata a biya ka, a ga lokacin dala nawa ne a karɓar kasa?
Bai kai ba. Sai an ƙara ma kenan. Na. Eh.
Amma yanzu ga dala ta kai wajen 500.
Ƙwarai kuwa. A to ai shi ba a haka.
Ka ga value ɗin kuɗin ya ga sauka.
Yana tambaya mutum ne yana aiki, ya yi aiki, ya yi ritaya. To bayan ya yi ritaya kuma ƙila kamar shekara 5 nan baya ko 7 da yin ritaya, har yanzu benefit ɗinsa bai fito ba. An gane ko? Sai yanzu idan ya fito. To shin in ya fito ba zai samu ƙari akan value ɗin kuɗin ba, saboda in aka duba ƙila wancan karan ya fi daraja akan yanzu? To shi ne ai su kuɗi yanzu idan da ka ƙaddara yanzu shekara 30 kana bi na ₦1,000, shekara 30 da ta wuce. To yanzu ma in zan baka 1,000 zan baka. Ko? 1,000 ce? Ba za a ce ai yanzu 1,000 shekara 30 ta kai 30,000 yanzu ba. 1,000 da ita ce za a baka. Ai ka gane? Da haka shi ne in benefit ɗinka miliyan 10 ne da kai ritaya shekara 7, 5 da ta wuce baya, har yanzu da miliyan 10 shi ne abin da za a baka. Ba za a ce ai saboda darajar kuɗin ta canza kaza ba, ya zama abin ya canza. Ba za a yi haka ba gaskiya. Na?
Juya zuwa kuɗi.
Kaga wannan juyawa daban ba.
Juya ka ce.
Juyawa daban. Shi ma haka wannan benefit ɗin ai kaga ƙila gwamnati tana da uzuri yasa bai fito ba kuɗin. Ƙila sanda ka gama ba kuɗin ne, kamar yadda suke faɗa.
Malam ka
Samu ma'aikata.
A ba ina ba su uzuri ba ne. Amma dai ƙila babu kuɗin ne, ƙila akwai waɗansu matsaloli, ƙila kaza, ƙila kaza, shi yasa ba su yi ba.
Maimakon ma ya addu'a Allah ya sa ya samu. Ko nawa ne?
Allah ya shirya da mu, Allah ya dace da mu, Allah ya mana tawfiki, Allah ya biya mana bukatun mu, ya shirye shugabannin mu, halin da ƙasar nan take ciki na matsalar tsaro Allah ya yi mana. Tsadar rayuwa Ubangiji ta'ala ya sauƙaƙa mana. Mamatan mu Allah ya gafarta musu, marasa lafiya mu gida da asibiti Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.